Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ciwon ƴa mace. Shiri na ciwon ƴa mace, idan baku manta ba, yakan taɓo ɓangarori da dama waɗanda suka shafi mata. A yau a cikin shirin muna tare da baƙuwar fuska wacce za ku ji sunanta daga bakinta.
Sunana Anty Hadiza, mai musulmi da Kirista.
Malama Hadiza, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya jama'a?
Jama'a alhamdulillah.
Masha Allah. A yau muna so mu tattauna a cikin shirin da Hajiya Hadiza. Kamar yadda kuka ji, tana da ƙungiya wacce ake ce ma Mai Musulmi da Kirista. Abin da yasa na ce gara muna so mu gayyato ta a zo a ɗan tattauna, domin ita ta san abubuwa da dama waɗanda suka shafi mata, saboda tana tare da matan a koda yaushe. A yanzu a wannan lokaci da muka tsinci kanmu na zafin gari da canjin yanayi da tsadar rayuwa, mata sun faɗa a cikin wani abubuwa da dama. Wannan dalili ne ya jawo hankali na in gayyato ki, domin ke kika fi sanin wane irin hali mata suke ciki a wannan lokaci. So da yawa a yanzu zaki ga abinci a cikin gida yayi wahala. Gidaje da yawa zaki shiga, ba za ki je ki tadda an ɗaura tukunya ba, ko kuma ki je ki tadda ana cin abinci ba. Mai yiwuwa ma sai dai ki tadda ƙila inda ɗan kuɗi an ɗan ba yara, ɗan siyo min awara, ɗan siyo min dankali, wanda idan suka ci abun ba zai musu wani abu a cikin jikinsu ba. Ko kuma ki ce ba za ma su ƙoshi ba, balantana wani baƙo da ya shiga har yayi tunanin cewa shi za a ɗan ƴar mishi daga wannan abun. To gaba ɗaya yanzu an shiga cikin wannan ƙuncin rayuwan a cikin gidajenmu. A duk ma ko ina akan hanya ma zaki ga yara sun watsu bazar akan titi, ba control, ba komai, iyaye an sako yaran, wahalar rayuwa ta yi yawa, uwa babu a cikin gida, uba bai samo ba, su kuma ƴaƴa an sake su, ku je kuma ku nema in Allah ya sa kun samu. Wannan abubuwan ya kawo tsadar rayuwan, ta kawo abubuwa da dama wanda mutane sun faɗa a cikin wani hali mai wahala.
Sosai.
So da yawa kuma zaki ga idan wahala tayi wahala, wani lokaci sai uba sai ya gudu, sai ya bar mace da ƴaƴa. Shi yana ganin cewa abin ya fi ƙarfin shi, ba zai iya ba. Sai ya bar macen fa da ƴaƴan, shi sai ya gudu. Me kike gani yakan kawo irin wannan abu?
Assalamu alaikum, malama.
Alaikum salam.
Abin da ke kawo wannan abu gaskiya, mata, na daɗe abin nan yana min ciwo a zuciya. Saboda ni ina tare da mata musulmi da Kirista. Mazaje sun ban ma mata ayyukan cikin gida. Abin da namiji zai yanzu shine mace ke yi. Yanzu mace za ki ga ita za ta nemi abin da za ta ci. Ita za ta nemi abin da za ta ma yaranta sutura, ita ce kuɗin makaranta. Ita ce komai na rayuwarta. To, kin ga maza ko sun ban ma mata ragamar gida.
Haka ne.
A da ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Ki diba ki ga kamar ranar Laraba, za ki ga mata sun fito junction, sun haɗu mota mota, sun haɗu sun hau motar nan sun tafi Ishau. Za su je su siyo garin masara, alabo, doya. Wanda sana'a ce ta namiji. Idan ranar kasuwar magani ne, mata. Idan Kujama ne, mata. Duk inda kasuwa suke mata ne za ki ga sun cika a mota. Idan sun dawo ba namiji ko guda sai mata.
Sosai.
Abin yana man ciwo a ce matanmu suke zuwa crossing Kaciya su je su ɗauko gawayi, su kwana ɗaya, su kwana biyu.
Akan hanya.
Akan hanya. Mace ta san police, ta san soja, ta san civil defense, mace ta san immigration. Duk sun san su a hanya. Sai ƙarfe 2n dare ko 3n dare mace za ta iso gida. A zo a sauke mata gawayi. Abin ya ban mamaki, wata ta je Ishau ta dawo ƙarfe 10 dare. Kuma ni na ga mai gidanta yana cin waina. Amma ana sauke doya nan yana cewa yara wasu ɗiba su je su fere su dafa su ci.
Shi bai kawo musu abincin da
Shi bai kawo ba. Shi ya je ya ci, matar ce ta kawo doya ta dawo kasuwa, shine ke cewa su ɗauka su je su fere su sassara a dafa a ci ƙarfe 10 dare.
Shi yana jiran ta dama kenan ta dawo.
Eh, ita kin ga Eh.
Ya cika cikin shi. Su kuma ƴaƴa su jira uwa.
Su jira uwa.
To wannan abun gaskiya na kawo mana matsaloli da dama. Mace ita da za ta zauna gida ta kula da tarbiyyar yaranta. Me yasa kiga aka cika yi ma yara fyaɗe? Mace ta tafi kasuwa, sai 10 dare za ta dawo, shi kuma namiji ya tafi dandalin shi, ya je ya zauna, an bar yara mata A cikin gida.
a cikin gida.
Wani zai ce, "Zo ba ni gawayin 200 ki kai man gida." Ƙila gidan ba kowa.
Haka.
Ya je ya ɓata rayuwar yara, ya ɓata rayuwar yarinyar nan. Wannan ba matsala ba ce ba?
Babba ma.
Babban matsala. Ni ban san mace da wahala ba, ni na san nan ita mace dama ta zauna gida ta yi kasuwancinta na cikin gida.
Sosai.
In mijin ne ma ta bashi kuɗi ya je ya so mata, shi yana kasuwancin shi, ita tana nata.
Haka.
Ko ba haka ba?
Wannan
A ce namiji shi zai nemo garin tuwo, in shinkafa ce ya samu a dafa. Idan gari ya waye a dama kamu a ba yaro ya sha, ya tafi boko ko islamiyya.
Haka.
To sai namiji ya tashi tun da asuba ba zai shigo gida ba, ke mace ke zaki wannan.
Shi sai ya gudu masallaci.
Shi sai ya gudu masallaci, daga masallaci sai ya canya gangara.
Ikon Allah.
To mace tana da 'ya'ya tara ko takwas, ya za a yi ta ɗauki nauyin karatunsu?
Gaskiya ne.
Kuma jarin nan ƙila bai wuce 30,000 ko 40,000 ba. Shi yasa abin na man ciwo, yaro ya gama primary school. In ba yanzu da gwamnati ta kawo mana taimakon gaugawa ne. Tunda yaro ya gama primary school zai je secondary, zaka ɗinka ma yaron kai uniform, ka sai mashi littattafai, ya je ya shiga aji, baka biyan ko naira.
Haka, lallai kan
Ya gama JS ɗin shi, ya gama SS ɗin shi.
Na'am.
To makarantar da za a ci gaba za ta yiwu?
Ba za ta yiwu ba.
To 'ya'yan talakawa ina tausayin su.
Sosai.
Ina tausaya ma yaranmu.
Wannan gaskiya ne.
Especially mata. Yarinya mace, kiga yarinya kyakkyawa ɗiyar talaka ta gama secondary ɗin ba za ta ci gaba ba.
Ba
Amma yarinya aure, aure yanzu wata 3 ne, wata 9 aure ya mutu. Malama.
Tsadar rayuwa.
Abin na man ciwo.
Gaskiya kam. To ana akwai wannan abin sosai ana samu.
To yarinya aure ya mutu ta dawo gida, sai ta samu kasko ta fara tuya dankali Da awara ko wainar rogo.
da awara.
Tunda ba ta yi karatu ba.
Wannan gaskiya ne.
Uba ya ƙi taimaka ma uwa yaran su su yi rayuwa mai kyau, sai ya ce babu.
Haka.
Idan ya fita ya dawo sai ya ce babu. Idan namiji ya aje mace biyu ko uku, dole kowace fa za ta fita hayyacinta ta je ta nema.
Haka yake.
Ta kawo ma 'ya'yanta. To ku iyaye maza kuna ganin waya za a yi zumunci?
Ba zai
Kowa fa uwa ke ci da ɗanta.
Sosai.
Wannan ta ɗora tukunya, wannan ta ɗora tukunya, wannan ta ɗora tukunya, kowa ta zuba ma 'ya'yanta sun ci, kowace ta sa 'ya'yanta ɗaki sun ci, ya za a yi zumunci? Iyaye maza sun ɓata zumunci, sun raba zumunci.
Zumunci ba zai yiwu. Wannan gaskiya
Uba kai ya dace ka je ka nemo abinci a haɗu gaba ɗaya a zuba a ci. Ko magana kai, ko dariya ake a gida, idan ka shigo za a nutsu. To yanzu ko da an ce ga baba nan ya taho, bai taho mana da komai ba, komai a hannun shi, shi ma jira fa yake ya ci.
Idan sun yi su yan mashi.
In sun yi su san mishi. Maza sun ɓata rayuwarsu yanzu, amma ba kowane mazan ba. Mafi yawanci waɗanda suka ba su kawo abinci gaskiya sun fi yawa. Sai su ce babu, ba su samu ba. To kuma su ba za su ci ba, ya suke rayuwa?
Su suna ci.
Kuma ina ganin su a wurin mai shayi. Duk inda ake sana'a maza ne.
Suna ci. Malama. Ai ba ma mai shayin in kika kula wai da tsadar rayuwar nan da tsadar rayuwar nan, wani lokaci ina tafiya akan hanya sai abin ya tafi mamaki.
Akwai wani mai nama.
Sai in ce ana tsadar rayuwa, mata ba sa iya cin abinci su ƙoshi a cikin gida da yara.
Ya za a ƙoshi?
Amma kuma in kika fito waje sai ki ga masu kaji, masu tsire, masu me, kuma gobe inda zaki ƙara fitowa ki ga wasu sababbi ake gasawa, na jiya an cinye su.
An cinye.
Waye cinye su?
Su mazan.
Abin akwai ban mamaki.
Eh, su mazan. Sai su ce wasu faɗi su mutu.
To ai kuma wannan haƙƙin da Allah ya ɗora musu, rashin sauke shi ma wani babban tarnaƙi ne.
To yanzu in kin diba a asibiti, kafin ki ga namiji 10 kin ga mace 30 hawan jini.
Haka yake.
Hawan jini.
Sosai.
Ya addabi mata saboda wahala.
Wahala kam sosai.
Wahala ta yi yawa.
Ita kuma mace ba a yi ta don irin wannan wahala ba ta iya ba, Ba nata ba ne abin, ba ta saba ba.
Ba a yi ta da irin wannan wahala. Mu duk mun yi karatun nan dai gwargwado.
Jikinta ma baya iya ɗauka.
Ni har na gama secondary school na yi WTC Kabomo. Ni mama na ba taɓa je min visiting ba, baba na ke je min visiting. Kuma shi zai haɗa min provisions, shi zai bani kuɗin makaranta in koma, shi ya biya min kuɗin da na grade 2.
Da kyau.
Mahaifina kuma talaka ne. Amma ni Iyayen da ban taɓa ganin mama na ta sai omo ba ko sabili.
Iyayen da kenan.
Shi zai kawo irin omo na mai kwali na da mai giwa, zai kawo aje da man shafa mai gurguwa, a zo a aji.
Mu karya da safe, mu tai makaranta, in rana ta yi mu ci abinci, mu tafi islamiyya. Da daddare dai kai babanka ka san yana kawo abinci. Kuma talaka ne.
Wannan gaskiya ne. Sosai.
To yanzu maza sun haɗa kansu, menene lalacewar rayuwa ce ta zo masu ko wani abu ne ba sa kawo, ba sa diba rayuwar 'ya'yansu su taimaka musu?
To ina ga wannan maganar da kika yi ta tuna mun wani abu da nake, ko kuma yanzu da aka fara magana akai. Yanzu da muka kafin mu shigo nan mun fara magana da wani bawan Allah ne yake cewa mata suna zuwa junction ɗinsu, a nan suke tsayawa. Za su ga mace da face mask.
Face mask.
Mace ko ta sa liƙabi. Za ta zo ta tarbi mai mashin sai ta wuce. Ina take tafiya? Hotel.
Hotel.
Ya ce kuma da yawa matan namu na Hausawa ne.
Matan Hausa.
Kuma yankin mu suka fito. To yanzu da kika yi wannan magana sai nake ganin to ba wannan ko tsananin rayuwan ba ne da maza suka jefa, domin wannan ya kamata ƙalubale ne akan maza.
Shine.
Tsakani da Allah, mata sun shiga cikin wani irin mugun hali.
Sosai.
Mawuyaci na abubuwa da yawa. Da mace tana zaune a cikin gida, kamar yadda kika faɗa, namiji ne zai kawo mata, miji yake yin komai. Ita ɗan abin da za ta yi bai wuce wani abu ɗan na raha ba za ta yi shi a cikin gida. Kowa ya riga ya san cewa mahaifin shi ne yake zuwa ya kawo cefane, abincin da za a ci da sha duka.
Gaskiya ne.
Mazajen da sun ɗauka.
Sosai.
Amma na yanzu gaba ɗaya sun sauke, ba su ɗauki wannan abun ba. Mace an riga an sake ta, aikin da duk ba naka ba yana da wahala a kanka. An sake ka, abin da ba naka ba ne ba za ka iya ba, Allah ma bai kallafa maka ba. Shi wannan da aka kallafa mai ya ƙi, sai ya sakan ma wacce ba a ɗora ma ba.
Ya ƙi.
Ina kina ganin ku ba wannan ne yake kawo taɓarɓarewan tarbiyyar matan ba? Ki ga mace ta koma neman maza, sai ki ga mace fa da ƴaƴanta yanzu aka gama ba mu labari.
Sosai.
Mace mai ƴaƴa ta tafi neman maza. Mace budurwa ta tafi neman maza. Mace bazawara ta tafi neman maza. Anya ba wannan abun ba ne da maza suke yi na rashin ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu shi yake ja matan su faɗa cikin wannan halin?
Malama, shine mana. Namiji bai kawo abinci ba. Ke mace baki da hanyar da zaki nemi abincin nan ki ci da yaranki. Ke kin fita, yarinya ki ta fita. Ki diba ki ga kasuwa idan kika je, ni na fito daga Rigasa, idan kika je kasuwa dattawa, idan aka kasa ta kashi 10, kashi 9 mata ne.
Tabbas.
Da ko ba a san mace da zuwa kasuwa ba.
Ƙwarai.
Mace idan ta ga ƴan zannuwa tsafi za ta ce kawo kawo nan, ta kama ta sai ta zauna ta saida. Me take nema? Ta neman ma yaranta.
Haka yake.
Wata ma da 'ya'yan za ta tafi ta je ta saida.
Sosai.
In an samu abinci, an samu kuɗi, sai masa abinci. To meye ba zai ko ɗiya mace ko me ba? Yanzu matan aure sun kasance matan aure zina yawancin su. Wasu zawara zina, 'yan mata zina. To me ya kawo mana wannan abu? Iyaye maza, ku ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Abinda nauyin da Allah ya ɗora muku ku.
Wannan gaskiya.
Duk namijin da ya sa ma rayuwar shi zai taimaki iyalin shi, Allah zai bashi.
Tabbas.
Idan ka kawo garin tuwo, ke kuma tunda kina sana'a ta cikin gida, ciro ki ba da kuɗin cefane. Yau ki diba ki ga garin tuwo nawa yake. To mace idan tana da jarin ta na 5,000, aka ce ita za ta sai garin tuwo ta yi cefane.
Garin tuwo yayi tsada. To ai rana ɗaya za ta ƙare.
To kuɗin sun ƙare.
Rana ɗaya ne.
Ba za a shiga matsala ba?
Sosai.
Kina da ɗiya budurwa 'yar shekara 17, 18, sai ta kama hanya, sai ta fita, sai ta je ta kawo ₦3,000 ta baki. Kin san abin da ta yi? Ke ba har binciken ta zaki ba, ke abin da kike so kuɗin nan da ta kawo a maza maza a je a so abinci a ɗora.
A zuwa ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Ba mu shiga cikin wani yanayi ba?
Mun shiga, mun shiga, gaskiya mun shiga. Tabbas. Kuma duk yawancin wani abin da aka shiga gaba ɗaya dai har yanzu ina ƙara ɗora laifin akan maza. Saboda idan Allah ya baka, ka ɗauka, ka riƙe, ka tabbata kai aka ba, kuma ka sa a ranka za ka yi, Allah zai taimake ka.
To namiji ya ce
Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai abin da Allah ya san ba za ka iya baya ɗora maka. Allah baya kallafa ma wata rai abin da ba ta iya ba. Tunda har ya baka iyalan nan, ya san cewa za ka iya. Kuma idan ka riƙe kuma sai kiga Allah ne yake taimakon, sai kiga ana ta tafiyar da rayuwar dai, ko da ba wai an samu yadda ake so 100% ba, a samu 60 zuwa 70, alhamdulillah. Ka samu ba yawa sosai, a dan dai ci a ji, ba dai a zauna da yunwa ba. Da safe abin da Allah ya baka ka ba iyalanka, ba su zauna da yunwa ba, ka fita nema. Allah zai baka. Ita ma tana nan, in tana da wani ɗan dabarbarin sana'a tana ɗan yi a cikin gida, zaki gani ana ɗan juya, ana ɗan samun wani abu wanda za a ɗan ko kafin ya dawo kila ita ta ƙuƙunta, in ta ɗan samu wani abu ta yi, shi kuma abin da ya dawo za a iya harin zuwa gobe. To amma aka ce an saki ɗin nan gaba ɗaya, shine babban Tashin hankali.
Shine babban tashin hankali.
Shine babban tashin hankali.
Kuma su diba su gani yanzu idan suka taimaki 'ya'yansu, yarinya ɗaya a ce a cikin gida kana da 'ya'ya bakwai, sai guda ɗaya a ce tana nurses, ta gama karatu, ta fara aiki, ita kaɗai sai ta taimaki gidanku.
Sosai.
Ita kaɗai wannan sai ta taimake ka, ta taimaki uwarta da 'ya'yan gidan, har da wani ma ya ci arziki.
Ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
To ta yaya za a ce maza ba za su diba wannan abu ba? Abin alfahari ne ka ga ɗanka yana aiki ko ɗanka yana kasuwanci. Ko?
Wannan gaskiya ne.
To sai a ce babu, sai ka ga 'ya'yanka cikin wani yanayi. Kai namiji idan ka ce ka shiga cikin wani yanayi babu, kana da yara, kana da yara, shi ma wani zai zo ya nemi ɗiyarka wanda ba irin shi kake so ba.
Haka ne kuma.
Duk 'ya'yan da suke da natsuwa, ka ba su tarbiyya mai kyau, gidanka ba a fita sai makaranta, to nagari zai zo gidanka neman aure.
Wannan gaskiya ne.
To amma ka bar 'ya'yanka zuba a ƙofar gida suka zauna, wannan na kaza, kai wane ya zo wuciya, kai wane yaya kun zo kuna ba irin su za su zo neman aure gidanka ba.
Irin su ne dai yanda aka ga Yanda aka ga gidan haka za a zo.
Za ka ji daɗi? Yanzu kafin in fito kotu zaki na ga mata a kotu sun fi 30, amma namiji ba za ki ƙirga su guda shida ba.
Sosai.
Mata su aka cuta.
Matan ne, an riga an cuce su.
Ina kira ga iyayenmu maza su taimake mu, su taimaki rayuwar yaranmu, su taimaki rayuwar yaranmu. 'Ya'yanmu na cikin wani yanayi.
Gaskiya.
Ku taimaka mana, ku bar cewa babu, ku bar faɗin babu, ku taimaka. Iyaye mata su ma su taimaka. Yanzu abin ya kasance haka, ka bar cewa kai babu, sai in dare yayi ka zo ka silale, ka zo ka kwanta.
Haka fa.
Asuba na yi ka kama hanya ka tafi.
Ya fice.
Ka fice. Ɗa ba zai alfahari da uban shi ba.
Ba zai yi ba.
Yanzu yarinyar duk da ta sha wahala da ta yi aure, idan ta je, idan ta kawo ₦5,000 ta ba uwa a wannan zamanin da ake, to uba ₦1,000 ne in ya samu, saboda uwarta ita ta yi wahala.
Sosai.
Abin takaici, yarinya ce za a kawo ma sadaki, a ce an kawo sadaki an ba uba, uba ya cinye sadaki.
Uba sai ya cinye, a tashi aure ba kaya.
To wani ma zuwa yake kai sadakin shi ya ƙara auren.
Shi uba?
Shi uban.
Babban magana.
Sadakin ɗiyar zai je ya kai, sai dai a ɗaura mashi aure. Ranar da za a ce ya kawo gado ko katifa babu, kuɗin nan da shi ya je shi aure shi ya ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwa za a bari ta je ta ci bashi, in tana da 'yan uwa su taimaka mata a kai ɗiyar ɗaki. 'Ya'ya za su ga iyaye da daraja?
Babu, gaskiya ba za su gansu ba.
Ba za su ga iyayensu maza da daraja ba.
Ba za su gansu ba. Saboda duk lokacin da aka ce an ɗora maka wani nauyi ka kasa riƙe nauyin, to kai ne darajar ka ta riga ta faɗi.
Ta faɗi.
Ta faɗi. Kuma mu mazajen da kuke ganin cewa wai wahalar rayuwa, wahalar, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, wannan wahalar rayuwar kar ta sa ku ɗauki wani mataki wanda gaba ɗaya gida zai lalace. Saboda in aka ce namiji a cikin gida baya kulawa da iyali, gida yana lalacewa gaba ɗaya. Saboda 'ya'yan ma na farko dai ba za su samu ilimin da ake so su samu ba.
Babu.
Ba za su samu ba, tarbiyyar da ake so su samu ba su samu ba. Idan ka sake su, abincin da baka ba su ba, za su je can waje wani ya nemi 'ya'yanka ya lalata ya ba su. Ba matan ba, mazan ma lalata su ake.
Malama, akwai wani kiristan. Kiristan ɗin nan, na ji mutuwar shi, kashe shi aka yi. Tun da ya auri matar shi, matar shi bata taɓa zuwa ice ba. Matar shi bata taɓa ɗauko ruwa ba. Zai biya ma yaran shi makaranta. Akwai yarinyar shi ta gama Nuhu Bamalli. Aka zo aka kashe shi. Abin ni na yi kuka, na yi kuka, abin ya man ciwo. Sai ga matar shi da icce.
Ta ɗauko.
Ta ɗauko icce, da ta gani ta sauke icce ta rungume ni, ta yi kuka, ta yi kuka.
Allahu
Na ce evangelist. Ta ce Anta Hadiza. Ta ce kin ga yadda Allah ya dani, ta ce tun da ne aure mijina ban taɓa sayan gishiri ba. Gwari ce. Na je gidan sun gayyace ni, in Christmas ne zan je, in suna biki zan je. Idan aka ce Christmas ya zo zai kashe musu kuɗi sama da 200,000. Matar shi bata san wahala ba. Sai da ya zo baya da rai take ɗaukar icce take ma mijinta addu'a. Ga yarinyar can Allah ya taimake ta tana Abuja tana aiki.
Allahu akbar.
Akwai wani guda yana can kudu yana aiki. Bai taimaki yaran shi ba.
Ya taimaki yaran. To kin ga in ka tsaya ka ba yaran ilimi, ka kula da yaran, nan gaba ko da ma kana raye, misali girma ya zo baka da ƙarfi, su kuma lokacin sun riga sun taso sun yi ƙarfi. Sai su taimaka maka. Ai baka haihuwar mai ƙarfi kai kai ƙarfi.
Ba ta yi ba.
Inda mu Hausawan ba sa ganewa da mazaje masu irin wannan guduwan. Baka haihuwar mai ƙarfi kai ƙarfi, lokacin da kai kake da ƙarfinka. Allah ya baka zuri'a, ya kamata kai ka yi amfani da wannan ƙarfin da wannan daman da Allah ya baka ka taimaka ma wa'innan ƙananan 'ya'yan da kake gani Allah ya baka.
Su kuma lokacin da aka taimaka musu tashi su zama masu ƙarfin kai, ko lokacin ƙarfin kai na ta ragewa. Su ƙarfin su na kawowa, kai kuma naka yana ja baya. Ƙarfin su na kawowa, kai naka yana ja baya. To lokacin da naka kai zaka yi rauni, su kuma a lokacin ƙarfin su ya kawo, sai su tallafe ka kai ma.
Gaskiya ne.
To amma idan aka zubar gaba ɗaya, baka tsaya ma guda ɗaya a cikin 'ya'yanka ma yayi karatun ko ya zama wani mutumin kirki ba, to lallai za ka yi kuka nan gaba. Lokacin da ƙarfin ka ya riga ya ƙare, 'ya'yan duka gaba ɗaya dama ka riga ka bar ma duniya ne, ka bar ma uwa, ka yi menene, kila uwa ita ma ba za ta iya ba, ita ma ta sake su baɗaɗa, kowane ya je abin da ya ga dama. 'Ya'ya sai su haɗu su lalace, ki ga zuri'a, gida ya lalace, gida ya mutu. Lokacin da ƙarfin mahaifi ya ƙare, 'ya'ya ga su duk sun taso amma duk sun zama na banza, ba wanda zai tallafa.
Ba wanda zai tallafa.
Saboda za su ringa tunanin fa shi ma lokacin da yake da ƙarfi, to me ya mana?
Babu.
Ba abin da ka musu. Maza, ku daina takama, ku iyaye ne. Allah ya ce 'ya'ya su bi ku, ku ma kafin 'ya'yan su girma su bi ku, akwai abin da Allah ya ɗora a kanku wanda dole sai kun yi shi in kuna so 'ya'yanku su zama mutanen kirki.
Kuma ma wata matsala, malama. Yanzu kuna ku uku wurin miji ko ku biyu. Ita wannan ta biye ma mijin tunda bai kawo ba, yaranta ba su karatu. Ita wannan ta dage yaranta su yi karatu. Akwai wanda na ba shawara. Tana da fili. Yaronta yana son ya karatu, na ce ki sai da filin. Aka ziga ta, aka ziga ta kar ta saida. In ta saida fili fa, da mijin ya mutu fa, in aka raba gado ina za ta je? Na ce ki sai da filin, ni na ce ki sai da filin, zai maki rana.
Sosai.
Ta je ta sai da filin, yaron ta ya tafi ya je karatu Yar'Adua Katsina. Yanzu yaron ya gama karatu, an ɗauke shi aiki. To idan yaron nan ya fara aiki, ya fara ci gaba, wa zai fara taimako?
Ita.
Uwar shi.
Sosai.
Da suwa?
Da Sosai.
Da ƴan ƙannen shi. Kafin ya taimaki wani ƴan ɗaki. To ko maza ba ku baƙin cikin wannan abun?
Haka ne.
Ba ku takaicin wannan abun? Shi fa yaro uwar shi ya sani da ƴan ɗakin su ya sani. Bai san ƴan ɗakin wasu ba. Ko da ya san ɗakin wasu, ko da ya san ɗakin wasu, sai ya taimaki nasu. To kai namiji, me ya sanya ba za ka dage ka nema ba, ka taimaki rayuwar yaran gaba ɗaya?
Haka yake. Gaba ɗaya.
Su tallafi gidan gaba ɗaya.
Idan namiji ya tsaya akan 'ya'yan a gidan, zaki ga 'ya'yan gaba ɗaya sun haɗa kai.
To bai tsaya ba.
Amma in dai aka ce namiji bai tsaya ba, to kowa ta kai ta kai ake farautar kwana.
To.
Kowa nashi ya sani, ita wannan uwa ta ja nata, ita ma ta ja nata, kowa abin da ya samu zai ba nashi. To zaki ga wallahi 'ya'yan ma ko zumunci ma ba sa yi.
Ba su baƙin ciki yaran su su je suna gwangwan.
Ba sa zumunci yaran.
Gwangwan su je suna kwandakto, suna bin ganjan, su tafi bakin dogo.
Dai.
Su gurin su a kawo musu yan kuɗi, yaro ya je ya samu ya kawo musu.
Haka fa.
To malama, ya za mu da wannan rayuwa? Ina kira ga ƴan uwana, iyayena maza, ku taimaki rayuwar iyalanku.
Gaskiya.
Ku taimaki rayuwar iyalanku. Ku riƙa kawo abin da Allah ya hore muku, ku bar cewa babu. Mata suna cikin matsala, mata suna cikin damuwa. Mace sai ta tafi kasuwa tun da safe ƙarfe 6, mace ta tafi bakin dogo, ta je ta ɗauko kaya, sannan ta saida, sai ta dawo za a karya.
Ya lillahi wa inna ilaihi.
Ai muna cikin wani yanayi.
Muna cikin
Ga yanayin nan, ni kin ga gida na malama, mace sai ta zo gidana ta zauna, ta ce ta zo in bata abinci. Idan ina da shi in bata, in an dafa kaso na na sha in ba da a cikin wani yanayi, ni ma ban da shi.
Allahu akbar, haka yake wannan.
Sai ta ce, "To Anti Hadiza, ai ku kuka ce ma ku mu yi APC. To ni fa dole ki bani." To ina na gan shi?
Baki da shi kima.
Bani da shi.
Baki da shi. Wannan gaskiya ne.
Wallahi na sha in fito in anshi kaya bashi in ba da. In ce
Allahu mu da sauraron mu, kun ji dai halin da ake ciki. Muna fata iyayenmu maza za su duba wannan al'amari, su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu. Saboda su da Allah ya ba kiwo zai tambaye su akan abin da ya ba su kiwo. Saboda haka iyayenmu maza, ya kamata ku duba, ku yi haƙuri, kuma ku tallafi ƴaƴayenku da kuma iyaye mata a cikin gida. Da fatan wannan kuka da muka kawo, mazan za su dube shi da idon rahama a gyara. A madadin Fatima Yusuf da ta riƙe mana kyamara, shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Hajiya Hadiza wadda muka tattauna tare da ita, sai ni Yasira Shitu da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum.